Billahi samiul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirin wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan musulunci, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A yau da yardan Allah za mu kawo muku addu'a ce ta musamman domin roƙo ga Allah mabuwayi da ɗaukaka ya taimaka ma ka biya basussukan da ake binka. A sanin kowa ne kasancewa shi bashi yana daga cikin abubuwa da yake sanya mutane cikin yanayi na damuwa da ƙunci. Wasu yakan kai ga su ma bar gari, su bar ‘ya'yansu, su bar iyalansu saboda bashi da ya hau kansu a wajen kasuwancinsu. Kamar yadda ya zo cewa ita bashi zillun bin nahar wa gammun fil lail, wato ƙasƙanci ne da rana, kuma damuwa ne cikin dare. Kuma lallai malamai na ƙarfafa cewa tabbas mutum ya yi ƙoƙari ya biya basussukan da ake bin shi. Har ma ana cewa idan mutum ya yi wafati, ‘yan uwansa na jini, ‘ya'yansa da ‘yan uwansa na jini su fara tambaya masu bin sa bashi a biya masa, saboda bashi yana iya zama masa matsala a kwanciyan ƙabari da kuma ranar gobe ƙiyama. To kenan mutum ya kasance bashi ya masa yawa wani abu ne da yake jarabawa ce babba, matsala ce babba da bai kamata mu yi sakaci da shi ba. Don haka a yau wannan bidiyo za mu kawo muku addu'a ce ingantacciya mujarraba domin roƙo ga Allah ya hore ma ka biya dukkan basussukan da ake bin ka. Ma'ana Allah ta'ala ya wadata ka har ka biya bashi kuma ka yi rayuwa cikin wadata da yalwan arziki. Ita wannan addu'an da za mu faɗa, insha Allahu ana son mutum ya yawaita yin ta ne, ba wai tana da wani adadi ba ne. Ka iya yin ta ƙarshen kowace sallan farilla, kana iya yin ta cikin dare in ka tashi sallan darenka, kana iya yin ta a cikin alƙunut, wato da kake gabatarwa a sallah, kana iya keɓe wani lokaci ka zauna kurin addu'an za ka yi ta yi iya adadin da ka iya. Bayan ka gama sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah akan ya hore ma, ya wadata ka, ya baka abin da za ka biya wa'innan basussuka. Yanzu a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba, ga addu'ar kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya farijal hammi wal munaffisal gam wa muzhibal ahzan wa mujibad da'watil muttarin. Ya rahmanad dunya wal akhirah wa rahimuhuma, anta rahmani wa rahmanu kulli shay. Farhamni rahmatan tughnini biha an rahmatin man siwak wa taqdi biha anni daina kullah. Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa bi fadlika amman siwak. Wannan ita ce addu'a da ake lizamta ana karantawa da izinin Allah, wanda ya lizamce ta, Allah ta'ala zai hore masa abin da zai biya dukkan basussuka da ake bin sa. Kuma a taƙaice abin da kake cewa a cikin addu'an shine, ya Allah mai yaye damuwa, mai yaye baƙin ciki, mai tafiyar da damuwa, mai karɓan addu'an wanda ya roƙe shi, mai rahama duniya da lahira, wanda yake rahaman duk gidajen nan biyu, duniya da lahira, kai ne mai mani rahama kuma kai mai ma kowa rahama ne. Ya Allah, ka man rahaman da zai wadatar da ni daga barin waninka, kuma ka biya man dukkan basussukan da ake bina. Allah, ka wadata ni da halalka da barin haraminka, ka kuma azurta ni da falalanka daga barin waninka. Wannan ita ce a taƙaice abin da addu'an ta ƙunsa. Da fatan za ku ji daɗin wannan addu'a. Allah ta'ala ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ya yaye mana damuwa da ƙunci.
Allah Ta'ala ya sanya mu cikin salihan bayinsa wa'inda yake karɓan kyawawan ayyukansu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.